Ana shigar da biɗa a aƙida, kamar a ƙi abin da bai kamata a ƙi ba, kuma ana neman kusancin Allah da wannan ƙin, ko a so abin da bai kamata a so ba, kuma wai ana neman kusancin Allah da wannan. Tana shiga cikin ibada, kamar ƙara wani abu da sunan ibada ko rage wani abu da sunan ibada daga cikin abubuwan da Allah ya ce a yi. Akwai mai girma wacce za ta kafirta mutum, kamar misali mutum ya ce ya ƙara wata sallah bayan sallar da aka yi ijima'i a kai cewa azahar da la'asar da magariba da isha da asuba, ya ce to ya ƙirƙiri wata sallah. Wannan yana iya kafirta mutum. Sannan akwai wanda kuma yake fasikantar da mutum, kamar misali a mutum ya ƙara wani abu daban wanda baya cikin koyarwar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda yake nuna mutum ba shi da biyayya, ba shi da da'a, ko kuma yana da jahilci. Kamar misali wani abu ne wanda asali babu shi, shi kuma ya shigo da shi. Kamar misali zai tada iqama ya ce astaghfirullah, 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 ya zama yayi haka ne da zimmar wai ya ƙara samun lada a wajen Allah, tunda a duka nau'o'i na ruwayoyi da aka rawaito na iqama babu istighfari uku. Kamar yadda ba a karanta Qur'ani a ruku'u, ba a karanta Qur'ani a sujada da sunan karatu na neman lada, in dai ba addu'a ce ta zo a aya a sujada ba a karanta ta irin su rabbana rabbana, to ba a yin haka. To kaga ba zai yi ka bauta wa Allah ba sai da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
TV3, tafarkin rayuwa.